Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau ina so in sanar da ku cewa an fara approving na tallafin COVID-19, ko kuma in ce na NASRIL, ga waɗanda suka cika form na NASRIL. To an fara ba da wannan kuɗi. Sakamakon haka na ga ya dace in kawo muku wannan bidiyo. Amma kafin in nuna muku yadda ake yi, idan sabon zuwa ne kai ko ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon nan ya burge ka kuma, to ka danna mana like, sannan kai mana share ga social media da duk wani chatting da kake yi domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to sai kai mana comment. Insha Allahu za mu ba ku amsa. Kamar yadda na yi bayani daga farko, gwamnati ta fara biyan wannan tallafi da take badawa na COVID-19 ga waɗanda suka cike form ɗin NASRIL. To an fara biyan wannan tallafi. To shi yasa na ga ya dace in sanar da ku ga waɗanda ba sani ba. Idan ka sani kuma, sai ka ƙoƙari ka gaya ma wanda bai sani ba ga wanda ya cika. Saboda an sake buɗe tallafin a wannan shekaran. A bara an ba da wannan tallafi, kusan jama'a da yawa sun amfana. To shi ya sanya kuma wannan shekaran ma aka sake buɗewa. Mun yi bidiyo akan yanda za ka cika form ɗin. To yanzu an fara ba da kuɗin ga wanda duk ya cike wannan form. Insha Allahu idan ya bi wannan process ɗin, to zai samu wannan tallafi. Sannan kuma abin dubawa shine ka riƙa dubawa lokaci-lokaci. Zan ba da link ɗin, zan aje link ɗin a description. Zan aje link ɗin a description, wanda idan ka bi wannan link ɗin shi zai baka dama ka tafi kai tsaye ga inda nake so in nuna maka. Saboda idan ka ce za ka bi wancan hanyar ta zuwa ka shiga direct, to ba abun mamaki ba ne ka je kai ta wahala, saboda browser ka ta dinga tambayan ka wasu tambayoyi daban-daban, kuma ba kowa ne zai iya tsayawa ya bi waɗannan ƙa'idan ba. Ƙarshe sai ka ga ya haƙura ya ce abun bai mai ba. To amma idan ka bi ta link ɗin da na ajiye maka, abun zai kai ka kai tsaye. Idan ya kai kai tsaye, kawai sai dai ka shiga ka sa BVN number ka, sannan ka duba ga idan ka yi nasara. Idan ka ga ya nuna maka kuma wani bayani daban, kada ka damu, saboda abun ana bi daki-daki ne. Waɗanda suka fara cike form ɗin, to su ne za su fara samun wannan abu. To amma ka riƙa dubawa lokaci-lokaci. Insha Allahu za ka ga cewa insha Allahu in kana da rabo za ka samu. Kada ka fidda rai a ciki. Abin da za ka yi da farko, za ka shiga browser ɗinka na waya, kowace kalar browser kake amfani da ita. Idan ka shiga cikin browser ɗinka waya kamar haka, zan ajiye muku abin da za ka zo ka rubuta. Sai ka zo ka rubuta COVID-19 misali, gashi nan kamar ni na rubuta yanzu na ajiye. Idan ya buɗe maka, zai kawo maka nan, sai ka ɗan jira shi kaɗan, ka bashi lokaci. Ba wani abu ba ne, kawai yana checking ne ya gane cewa kai robot ne ko ba robot ba ne. Idan ya kawo ka wannan tsarin, kaga ya kawo ka daidai kai tsaye inda za ka zo ka sa BVN number ɗinka don ka gane cewa abin ya yi ko bai ba. To idan ka zo nan gurin, abin da ake buƙata, sai ka ɗauki BVN number ɗinka a nan gurin, sai ka zo ka cika su. Wanda ka yi amfani da shi ka sa ka buɗe wannan, ka cika wannan form na maganan tallafin, sai ka zo ka duba haka. Bayan ka sa wannan BVN number nan, sai ka zo ka duba. Misali ni gashi na kwafo BVN number, sai in zo, sai ka zo ka sa shi a ciki. Idan ka sa, kun ga kamar haka. Bayan haka sai ka zo ka danna validate BVN number a nan gurin misali, sai kai haka. In ka danna, za ka ɗan jira shi zai searching. Idan kana da rabo naka ya riga ya fito, to za ka ga ya buɗe maka wani page. To kaga yanzu kamar wannan yanzu ya nuna cewa wannan abun da a turancin za ka ga cewa kamar an ce wannan BVN ɗin baya aiki, amma yana aiki. Ba a zo kanka ba ne, kai haƙuri idan ka ga haka. Idan ya nuna maka akasin haka kuma, turancin kala kala ne da yake zuwa da shi. Wannan dai abin da ya bayar kenan. Amma idan ka yi nasara naka an saki, to abin da za ka yi kawai sai in ya buɗe maka shafin, sai ka je ka sa account number ka na bankin da kai amfani da shi, da kake amfani da shi mai kyau. To sai ka ciccike duk bayanan da aka yi a wurin, sai ka sake submitting, shikenan. Idan ya kasance ka yi submitting kuma ka ga cewa an ɗauki lokaci ba a turo ma kuɗin ba, to abin da yake faruwa, ba mamaki account number ka, bankin ka ƙarami ne, an buɗe maka account number ka ba babba ba ne, yana buƙatan cewa Ka tafi bankinka ka nemi ƙarin bayani, cikakken bayani a wurinsu, ka yi musu bayani. Saboda haka sai a faɗaɗa maka bankinka. Bayan an faɗaɗa maka banki, sai ka sake dawowa nan gurin, sai ka sake bi, sai ka sa wannan account number, saboda za su tura maka email, domin wajen cikewan ma akwai inda aka ce ka sa email. Za su tura maka email cewa ga matsalar da ke cikin bankinka, saboda ka riƙa duba email ɗinka shi ma akai akai domin ka gane cewa an tura ma ko ba a tura maka ba. To wannan hanyar za ka bi ka riƙa dubawa. A taƙaice dai, duk bayan kwana 2 ka duba, safe da yamma, saboda abun ana ta turawa ne daki daki daki. Idan har aka zo kan naka ma za a tura, in dai baka dubawa to ba za ka fahimci haka ba. Domin a baya akwai waɗanda suka yi bidiyo akan cewa akwai wasu lambobi da za ka tura don ka gane wannan abu. To ba haka ba ne. Wannan hanyar shine kawai yake a hukumance gwamnati ta ba da dama a duba wannan abu. Idan ka duba, insha Allahu in kana da nasara shikenan, domin wasu da yawa sun ansa, mun gan sun ansa, shi yasa muka ga ya dace mu gaya muku. A wannan sati aka fara ba da wannan kuɗi. Idan wannan bidiyon ya burge ka, to ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura mana shi da Allah a social media domin wasu ma su amfana. In kana da ƙarin bayani kuma ko tambaya, to kai mana comment. Akwai link ɗin dai a description, kada kuma.